Kasuwanci, masana'antu,
Dan Abubakar da Haruna.
Chamber of Commerce, ta wannan tafiya ta Isidawa.
Amana.
Wanga da duka ya kare shi.
Social media da sauran jami'ai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Ina fara da gode ma Allah da sarki kuma wanda ya su wannan ziyara ta karatu a yau.
Ka kare mai gida, muna mai gida.
Jiya kamar bayan isha'i, wani ya kira ni wajen sau uku, amma muna masallaci. Daga baya aka samu Ismail da sauran cikin gwamna sun magana da ni. A farko da ya gaya mana cewa ya tura su da Abuja wurin wasu abubuwa ko da kamar da bayan kamar yadda ya ambata, amma ya dawo kuma ya samu damuwa bayan na kai masu zuwa jama'a sai ya ce zo yau. Bai tsammanin tabbata ta yi haka wadda da ba mu shi ne za a yi ba. Kuma ba mamaki bisa ga irin ɗabi'u irin nashi ko ma'amaloli irin nashi waɗannan tawaga da jama'a biye da shi. Muna fatan Allah ya sa mana tsari mai albarka. Kamar yadda na ce, wannan sulhu da aka yi, mu da muka jagorance shi, mun jagorance shi da niyyar kyakkyawa. Tsakanin mu da Allah. Maslaha ta al'ummar Zamfara, jiha da ƙasa gabaki ɗaya. Saboda haka ku mabiya muna ƙara neman goyon bayan ku akan wannan tsari. Duk abin da zai kawo wannan tsari namu cikas, to Allah wadai da shi kuma ku nesa da shi. Babu wata al'umma wadda ta yi wani sulhu wanda ba ce wani abu sai ya zama ta alkhairi. Tarihi na nan da yawa, da yawan gaske, ko ina ka bi za ka an dai aka ce an ce a zauna a yi sulhu, to sulhu nan sai ya zama maslaha ga al'umma. Saboda haka waɗanda suke gani cewa an yi ne don wata manufa ta siyasa ko kuma ai siyasa ce ko kuma ai kaza ne ko temporary ne, so wannan magana ce ba ka iya hana mai magana faɗi abin da ya faɗa. Amma mu dai mun sani mun yi saboda Allah, kuma mun tabbatar da cewa Allah zai rufe wannan tsarin. Babban waɗanda abin nan tsarin zai amfana samari suna ciki domin za mu gada musu. Kasuwanci yana ciki, mu'amalolin da ake fama da su na rikici na rashin tsaro, yau an cimma daidaiton siyasa, za mu shigo matsala ta tsaro da ai da Allah zai. Saboda haka ina tabbatar muku da cewa mu da muka shugabanci wannan al'amari, mu da abokina mai tsakanin mu don muna roƙon Allah madaukakin sarki ya mana jagora kuma ya taimake mu. Muna fata wannan tsari da za mu ɗauko sabo, Allah zai sa mashi aƙiba kyakkyawa, duka ku za ku shaida abin da aka yi, insha Allah. Ina godiya ƙwarai da gaske mai girma kwamishina bisa ga wannan tawaga da ka ɗauko mai tarin yawa zuwa babba mubai'a da kuma nuna farin ciki da amincewa da wannan tsari da muka yi. Muna fatan Allah shi taimake mu. Shugabannin Chamber of Commerce, ina godiya ƙwarai da gaske. Allah madaukakin sarki shi mana muwafaƙa. Allah ka ba mu zaman lafiya a cikin wannan jiha. Allah ka ba mu zaman lafiya a cikin tarayyar Najeriya gaba ɗaya. Wannan tsari na zaɓuɓɓukan zai Allah sa a yi shi lafiya, a gama shi lafiya. Kuma bayan nasarar, Allah ya sa nasarar ta amfane mu gabaki ɗaya. Kuma Allah ya yi tsarin albarkar shi. Ina godiya ƙwarai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Amin wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jawabin mai girma sanatan Afirka kenan, His Excellency Honorable Dr. Abdulaziz Abubakar, Shettima Zamfara. Don haka kuma Your Excellency, a gurguje zan gayyaci Malam Murtala Adala wanda zai rufe mana wannan zama da addu'a.
صلوا على النبي الكريم.
يا غياث المستغيثين ويا صريخ المستصرخين ويا مفرج كرب المكروبين، قد ترى مكاننا وتعلم حالنا، فلا يخفى عليك شيء من أمورنا رب.